أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا عدوان إلا على الظالمين. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci, a wannan dare mai albarka na ranar Lahadi, wanda ɗazu an fitar da sanarwa, 'yan uwa masu kula da wannan feji sun fitar da sanarwa cewa insha Allah Tabaraka wa ta'ala akwai karatu wanda za mu yi insha Allah Tabaraka wa ta'ala takaitacce, wanda ina burin ya zamana da yardan Allah, in dai da son samu ne yadda nake so a ce kare shige awa ɗaya, domin abin da za mu haskawa 'yan uwanmu Wahabiya kullum muna faɗa muna daɗa jaddada musu cewa bamu da wani manufa na tozarta malamansu ko ƙasƙanta su, bal illa iyaka cewan in ka ga ɗan uwanka yana cikin halaka ba laifi ba ne kai kira shi ya zo ya fahimci menene gaskiyar da kai ka fahimta, domin ku gudu tare ku tsira tare. Dalili shine kullum Wahabiya sukan ce suna kiran mutane zuwa ga sunna, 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 kitabu was sunna, kitabu was sunna. To amma hakikatan so da yawa sukan yi ilga'in hankalinsu gurin fahimtar Alƙur'anin da kuma fahimtar ita kanta sunnar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ya zamana aikinsu da maganganunsu ya sha bamban da abin da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take koyarwa. Don haka abin da yake cutansu da yawa, akwai abubuwan da da sun yi amfani da hankalin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su da ba su fada cikin ramin da suke fada ba, musamman a babin aƙida. In ka ga yadda Wahabiyawa suka ɗauki aƙidansu, to zaka ji tausayinsu ƙwarai da gaske. Zaka ga asalin darbi da manzo Allah ya ɗora sahabbai, ya ɗora al'umma, zaka ga darbin yayi dama, Wahabiya da su da malamansu sun yi hagu. Za ga misali yanda ake bada misali, in an ce guri ne a raya manoma, sai su ce a raya manoma, a raya masallaci, sai su ce a raya masallaci. Misali irin waɗannan abubuwan, za ka ga ga abu nan wanda a hankalce, wanda ko da babu nasi ma ƙarara, za ka ga gashi su kansu suna mumarasa da shi yau da gobe. Amma abin nan ya zo a janibin Ubangiji, in ya zo a janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga Wahabiya kun yi ilga'in hankalinku, kun ki ku yi amfani da hankali, kun ɗauki wani irin fahimta wanda wannan fahimtan bai bai ne, ba daidai ba ne. To abin da yake akwai shine kullum muna faɗa, tunda alhamdulillah da yawansu wasunsu suna bin mu, suna kallon me muke yi, suna ji da yawansu. Ala iyalin mukan ce ku zo, kaman karatun da muka yi jiya, karatu da muka yi jiya akan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yiwuwan ganin wanda ya mutu. In ka lura karatun nan babu aya ko ɗaya, babu wani maganan Shehu Tijjani ko maganan Shehu Ibrahim, bal ma duk wani maganganu na malamanmu da suka kawo ana yiwuwan ganin manzon Allah na ajiye shi a gefe. A'a, zallan Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne maka aiki da shi, sai maganganun malamanka da kai ka yadda da su, Ibnu Taymiyya, Ibnu al-Qayyim. Bayan su ban kawo maka kowa ba. Ka ce ka yadda da Allah, ka ce ka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ga maganganun su an kawo maka. Ka ce malamin ka Ibnu Taymiyya, an kawo maka shi. Ibnu al-Qayyim malamin ka, an kawo maka shi. To kaga kana son gaskiya me ya rage? Sai dai ka yi taslimi. To amma matsalar shine akan samu wasu suna ganewa alhamdulillah, wasu kuma sun gane amma sai su yi ta'annuti da su kisa sun kuyarwa da gaskiya kai. To ala iyalin ba wani abu ba ne ba su iskali, hankalin su gaskiya gaskiya wa biya hankalin ku wajen fahimtar nasi rababban hankali ne, ku yi haƙuri ma'azaratan. Dan haka wannan tattaunawa ce a tsanake tare da misalai za a baka ka gani. In wannan abin hankali zai karɓe shi, ku haɗe mana. Amma ba zai taɓa yiwuwa ku zo kuna cewa mutane yanda ka gani haka za ka bi, yanda muka kwaɗanta haka za ka ci, yanda muka dafa haka za ka ci, kawai ka ajiye hankalinka ka bi, kuma haka Alƙur'ani ya zo, haka sunna ta zo da shi. A ƙarya ne, wallahi ƙarya ne.
Alqur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa zuwa da abin da ya ci karo ya doki hankali ya kora hankali, la abadan, ba sa haka. In ka ga wani abu kana ganin ya saba, to hankalinka ne ya samu gurguntaka. Amma ku ce wa mutane su ajiye hankali kar su yi aiki da shi, a kitabu wa sunna, kitabu wa sunna, saboda kuna son wani fahimtar ku, kuma an je sai a ga ba alqur'anin ba ne, ba sunna ba ne, wani fahimtar ku ne. To wannan abin ana zaluntar musulmai ƙwarai da gaske, wanda yanzu za mu ba da misali. Amma kafin nan, a wannan maganan nawa da zan yi, insha Allah tabaraka ta'ala, ina da wani malami daga cikin malaman su, ko in ce wani ɗalibi, ba zan kira shi malami ba gaskiya saboda kar a cuta kin malinta, ko da a cikin wahabiyan a bai kai ya zama malami ba. Wannan bawan Allah zan danna muku shi yanzu, ya ɗan yi magana a kaikaice dai, yana yin habaici a kanmu da abubuwan da muke yi, akan cewan wai musamman lokacin da nake karatun littafin Maulana Sharif Ibrahim Sale akan haqiqatu Ahlus Sunna wal Jama'a, na yi magana cewa lallai malamanmu wahabiyya ba ku isa ku wadata da su ba, mu muke da malamai waɗanda ba ku da su, kuma ku waɗannan malaman kuma ku kuke cewa su ne malaman ku a yanzu, sannan kuma kuna kai mana hari bayan aƙidan mu da ɗaya. Daga ciki na kawo batun Ibnu Hajarin al-Asqalani radiyallahu anhu, nace Ibnu Hajar al-Asqalani dan uwana ne ba ash'ari. To kai ba wahabiye, in kana ganin zaka wadatu da Ibnu Hajar, wadatu da shi, ka riƙe Ibnu Taymiyya. To wannan abin ta yi wa wannan malamin ciwo, sai ya zo Ibn Hajar ai ba dan uwana ba ne. Sai abin da yake nunawa ma wai in an kawo mai gurin da Ibn Hajar ya ce shi ba Tijjani ne, aka kawo mai gurin da Ibn Hajar ya ce shi ba Tijjani ne, wallahi zai shiga Tijjaniya. Tijjaniya tana baran irin ka ne aka rauka Allah. Ai duk wanda ka gan shi a cikin Tijjaniya, to ba shi yawa Tijjaniya alfarma ba, Tijjaniya ce ta mai alfarma. Duk shehunan mun nan karankaf haka suke faɗa, ba mu muka yi wa Tijjaniya alfarma ba, Tijjaniya ce ta yi mana alfarma. Zaɓin Allah ne ka shiga cikin Tijjaniya, da Allah bai zaɓe ka ba kuma sai ka zo dole, ba yanda za ka yi. Kamar yadda ka ga Bush bai shiga musulunci ba, Allah ne bai zaɓe shi ba. Kai ma da baka shiga Tijjaniya ba, Allah ne bai zaɓe ka ba. Ba sai ka yi wannan ta'addin ba. Amma dai aiki a ilmance za mu baka. Ibnu Hajar dan uwana ne, in ka yi zuciya bar karanta shi, bar karanta littattafansa. Kuma kamar yadda yanzu din zan zo in baka misalai da yawa daga cikin malamanmu waɗanda suke malamai ne baka isa ka wadata da su a musulunci ba, kuma ashariyawa ne. Baka isa ka wadata da su a musulunci ba, kuma waɗannan malaman ash'ariyawa ne. Ya za ka yi? Ba yanda za ka yi ka wadata da su, kuma asha'ira ne. To amma yana da kyau yan uwa, saboda komai kun san muna ba shi haƙƙinsa, shi wannan malamin mu danna shi ku ji me yake faɗa. Idan kun ji me yake faɗa kuma sai mu zo mu biyo maganansa daki daki insha Allah tabaraka wa ta'ala. Gashi sai a saurari me yake faɗa insha Allah.
Ai Shehu Tijjani, wallahi wallahi tallahi, Ibn Hajar zai karantar da shi, da shi da malamansa gaba ɗaya. Ba ma ta magana Inyasi ake ba. Amma duk ka ajiye wannan, yaushe ne Ibn Hajar ya taba da'awar cewa shi Batijjane ne? In ka kawo littafi ɗaya, to daga ranar na zama Batijjani. Littafi ɗaya kawai za ka kawo min inda Ibn Hajar ya ambata ya ce ni Ibn Hajar Batijjane ne, wallahi al'azimu daga ranar zan koma Tijjaniya. Daka su daina karanta mana littattafanmu, ba za su iya karatu ba sai da littattafanmu. Imamul Bukhari fa Ibn Hajar din ya ɗauka yawa sharhi, ake ce masa Fathul Bari. Ina ba ta bayyanta ko shi ma Imamul Bukhari naku ne? Ina ba ta an bayyanci wannan. To yaushe yake da littafin da za a ce wai baya da wani littafi duk duniya da ya wuce Fathul Bari? Baya da shi. Ba wani littafi da ya ɗaukaka darajarsa sama da wannan. Da haka abin da muke so a nan ka gane, dan an samu malami na sunna yana da wani ɓangare na ash'ariyanci, wannan baya nuna kuma naka ne kai batijjani, kai batijjane ne. Shi ko yana da wani ɓangare na aƙida ash'ariyanci. Da haka a ayyukansa da abubuwan da Ibn Hajar ya nuna, shi ahlus sunna ne ba irin ka ba. Inda ko yake da kuskure, Allah ya masa rahama. Da haka wannan ya zama kamar ana ƙoƙarin ƙuruciyantar da harkar ilimi, ya zama wani wasa ya shiga. Ai mu wane namu ne, littafi namu ne, dan izala bai da magabaci, ina suke da littattafai? Ai ko dan izala Shi yake da magabaci, shi da ya ce duk duniya ba shugaba, ba jagora, babu abin bi sai laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Da wa yake da shehi irin namu? Haka shikenan, suna da Qur'ani, suna da sunna, to me ya rage kuma? Haka wannan dai rigima ce da rashin fahimtar addini.
To yan uwa, an saurari wannan bawan Allah daki-daki. Maganar da na fito na yi magana ne cewan a lallai Izala babu shakka ba su da malamai, mu mun wadata da malamansu, amma su ba za su iya wadata da malamanmu ba. Yanzu ni ina buƙatar, akwai wani batijjani ko ɗan ɗariƙar ko ma wace ɗan ɗariƙa ko wani ba ash'ari da yake buƙatan ba Taimiyya, yake buƙatan Ibnu Taimiyya da wanda suka zo bayan Ibnu Taimiyya? Ba ma buƙatan Ibnu Taimiyya, da shi da babu shi a musulunci uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kai gwamma babu shi. Wallahi tallahi a gurin mu gwamma babu Ibnu Taimiyya, ballantana waɗanda suka zo kasansa su a cewa 'yan kwana-kwanan su dan Abdul Wahabi, su Usaiminu, su Bin Bazu, su Salihu, su wane ne, dukkan su waɗannan ba mu buƙatan su, su Albani. Kai kake buƙatan su, amma kai yanzu ɗan Izala ka isa ka ce baka buƙatan Ibnu Hajar, ka isa ka ce baka buƙatan Nawawi? Waɗannan ina gaya maka su ma a cikin malamanmu su Ibnu Hajar ɗin fa 'yan baya ne, 'yan baya ne a cikin malamanmu, waɗannan 'yan baya ne wanda zan zo in gaya maka suwaye malamanmu yanzu, zan lissafa maka a kowane ɓangare, ɓangaren tafsiri, ɓangaren hadisi, ɓangaren kira'a, ɓangaren waye, baka isa ba sai ka nemo malamai na Ash'ariyawa, ko kai waye duk wahabiyancinka. Ni kuma a musulunci da ban taba ban ko hararo min ya gangaro min a rai a cikin wajen ibada in hararo Ibnu Taymiyya ban taɓa yi ba, amma kai baka isa ka yi ba, babu su. To anan wannan bawan Allah in kun ji maganan da yake sai ya kawo maganarsa ta farko. Abinda zan gaya maka ya ba batun ƙuruciya ba ne a yanda kake faɗa, ina gaya ma gaskiya, ka ji tsoron Allah, ka je ka koyi karatu. Mushkilar farko kawai ya gwada tashin farko, ya gwada kai jahili ne. Abu na farko da ya fara faɗa sai yake cewa a kawo mai yanda Ibn Hajar ya ce shi ba Tijjani ne, shi ma zai bar salafiya ya shiga Tijjaniya. To kaga a nan ishkalin da ya faɗa, zato yake yi Ibn Hajar ya zo bayan Shehu Tijjani ne. Abin da ya ɗauka kenan, ma'ana Shehu Tijjani ya riga Ibn Hajar zuwa, haka ya fahimta. Wanda kuma yan uwa, Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu an haife shi hijira tana da shekara 1150, 1150 aka haifi Shehu Tijjani. Ibn Hajar kuma an haife shi hijira tana da shekara 773. Ibn Hajar, tsakanin Shehu Tijjani da Ibn Hajar shekara 777 tsakanin Shehu Tijjani da Ibn Hajar, ma'ana Ibn Hajar ya riga Shehu Tijjani zuwa, amma shi sai ya ɗauka Ibn Hajar ɗin ya zo bayan Shehu Tijjani ne. Kash, Allahu akbar. Tashin farko ka gani bai ma san shekarun Ibn Hajar ɗin, yaushe Ibn Hajar ya zo ba, yaushe Shehu Tijjani ya zo. Sai ya ɗauka tun da Ibn Hajar ya zo bayan Shehu Tijjani kuma bai shiga ɗariƙar Shehu Tijjani ba, don haka a kawo mai yanda Ibn Hajar ya ce shi ba Tijjani ne. Tsakaninsu kuma shekara 700 Ibn Hajar ya riga Shehu Tijjani zuwa. Maganar da ake ba ana maganan kaza bane. Shehu Tijjani in ka tambayi mazhabarsa, me mazhabarsa? Malikiya. Aqidar Shehu Tijjani, me aqidarsa? Ash'ariya ita ce aqidarsa radiyallahu ta'ala anhu. Ibn Hajar me mazhabarsa? Shafi'iyya. Me aqidar Ibn Hajar? Ash'ariya. Da shi da Shehu Tijjani aqidan su ɗaya. Da shi da Shehu Tijjani aqidan su ɗaya. Da ni da Ibn Hajar da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu aqidun mu ɗaya. Kai kuma da Ibn Hajar aqidar ku ba ɗaya ba, kamar yadda zaka zo ka gani yanzu aqidar ku ba ɗaya ba, haka aqidar ku da Shehu Tijjani ba ɗaya ba. Ashe in na zo na yi maka gori na ce Ibn Hajar ɗina, kar ka ji haushi, kar ka ji haushi. Ibn Hajar lallai babu shakka Ibn Hajar ba ash'are ne, dan uwana, dan uwan Shehu Tijjani. Dan haka ba salafe ya haƙuri, je ka nemi malaman ka, baka da malamai. Ni bana buƙatan Ibn Taymiyya, kai kuma baka yi saka ce baka buƙatan Ibn Hajar ba, kai saka ce baka buƙatar Imam Nawawi ba, kamar yadda zamu zo mu ga malamai a nan da yawa yanzu zamu zo mu gani. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, Ibn Hajar me ya alaƙar ka da shi? Fau fau fau, ka san dai in kuka rabu a aƙida dole ku rabu a furu'a, tunda kaga shi yana da mazhaba, kai kuma baka bin mazhaba. Allah mazhabi ne kai, kai ba ruwanka da mazhaba, kai Allah mazhaba baka tare da mazhaba kwata kwata, kai ba wahabiye ne, shi kuma ash'ari ne, shafi'i. Kaga kun sha bamban tun daga nan. Sannan an zo wajen aƙida, Ibn Hajar abu na farko, Ibn Hajar munazzihi ne, yana tsarkake Allah tabaraka wa ta'ala. Kai kuma gurinka Allah jiki ne.
A gurinka Allah jiki ne, kaga ba kwaɗu da Ibn Hajar ba. Sannan Ibn Hajar baya kallon Allah jiki, kai kana kallon Allah jiki. Ibn Hajar baya dangantawa Allah tabaraka wa ta'ala guri, kai kuma Allahnka a sama yake. Har ka fito kana ƙoƙarin kai min raddi dan ka kara wannan aqidan. Ibn Hajar baya kallon Allah yana takura a sama, ya yi raddi kaca kaca a littafinsa, yana faɗa ƙarara cikin Fathul Barin da kake kira wa mahazur, ya ce kul ɗinka nisbatul makani ila Allah min jihatil his, ka danganta wa Allah guri, ka ce Allah yana sama, ya ce mahzur, ka kiyaye. Kaga Ibn Hajar ya bambanta da kai, kai mujassimi, shi munazzihi, kana dangantawa Allah guri, baya dangantawa Allah guri. Sannan Ibn Hajar baya itikadin cewan Allah tabaraka wa ta'ala yana sakkowa bin nuqula, baya wannan itikadin. Hadisun nuzul yayi tawilin sa, yana tawili, kai baka tawili. Yayi tawilin hadisin nuzul cikin Fathul Bari, kai kuma baka yi. Me haɗin ka da Ibn Hajar? Ba haɗin ka da Ibn Hajar. Sannan Ibn Hajar baya kaskanta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kai kuma kana kaskanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan Ibn Hajar baya kin alul baitin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kuma kana kin alul baiti na gidan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da kai da Ibn Taymiyya. Da haka Ibn Hajar ma ya kawo cikin Fathul, ya kawo cikin Ad-Durarul Kamina, yake cewa akan Ibn Taymiyya ga abin da ya faɗa, yace faftaraqa nasu fi Ibn Taymiyata shi'an, mutane sun kakkasu akan Ibnu Taymiyya, faminhum man yansibuhu ila tajsim, daga cikin malamai akwai wanda yake cewa Ibnu Taymiyya mujassimi ne, ya mai da Allah jiki. Wa minhum man yansibuhu ila zandaka, daga cikin malamai akwai wanda yace Ibnu Taymiyya zindiki ne. Wa minhum man yansibuhu ila nifaq, daga cikin malamai akwai wanda suka ce Ibnu Taymiyya munafiki ne, yansibuhu ila nifaq, suka ce Ibnu Taymiyya. Yanzu kaga mun faɗa ya ce jijiyar wuya ta tashi, an zagi Shehul Islam. Gashi Ibnu Hajar ne ya kawo, malamai yake magana, yace daga cikin malamai akwai wanda suka ce Ibnu Taymiyya mujassimi ne, akwai wanda suka ce Ibnu Taymiyya zindiki ne, akwai wanda suka ce Ibnu Taymiyya munafiki ne. Yace me yasa suka faɗa mai haka? Li qawlihi fi Aliyin radiyallahu anhu wa alaihi salam, saboda abin da Ibnu Taymiyya baƙaƙen maganganu da ya dinga gaya wa Sayyidina Ali. Me wannan baƙaƙen maganganu da Ibnu Taymiyya ya gaya wa Sayyidina Ali? Yace annahu kana makhzulan haisu ma tawajja, Sayyidina Ali abin tabarwa ne duk yanda Sayyidina Ali yayi. Wa annahu, cewan Sayyidina Ali hawalal khilafata, yayi ta ƙoƙarin sai ya ƙwace khalifancin manzon Allah miraran so da yawa, falam yanalha, amma bai samu wannan khalifancin ba. Wa inna ma qatala lirriyasa, Sayyidina Ali yayi yaƙi ne dan san duniya da san shugabanci, la diyana, ba dan ɗaukaka kalmar Allah ba. Wa qauluhu, da faɗin sa inji Ibn Hajar, inna Uthmanan kana yuhibbul mal, Sayyidina Usman kwaɗayayye ne, yana son dukiya. Ibn Taymiyya ya faɗa, kuma itikadin ka kenan. Ibn Hajar ya kawo, ya ce ga abin da malamai suka faɗa akan shugabanka da kai gaba ɗaya. So kaga meye alaƙar ka da Ibn Hajar? Baka da alaka da Ibn Hajar lamin qaribin wala min ba'idin. Kar ka ji bacin rai dan na ce Ibn Hajar namu ne. Eh, namu ne, naka ne ba naka ba ne. Tun anan kaga aqidu sun bambanta. Magana ta biyu a gurguje, al-Imam al-Bukhari radiyallahu anhu wa qaddasallahu sirrahu al-karim. Al-Imam al-Bukhari naka ne? Al-Imam al-Bukhari ba salafi ne? Tsakanin al-Imam al-Bukhari da Ibn Taymiyyah shekara nawa? Al-Imam al-Bukhari munazzihi ne, mu'awwili, kuma mai yin tawili. Al-Imam al-Bukhari aqida na ɗaya da shi, shi ma Bukhari ba naka ba ne. Da haka kuma Allah ya akwai karatu mai suna abubuwan da Wahabiyya suka saba wa al-Imam al-Bukhari, amma zan baka samfur guda biyu kacal dan ka gane al-Imam al-Bukhari ba naka ba ne, ba naka ba ne. Duk wannan abin da na kawo na Ibn Hajar ya yi itikadi da shi, al-Imam al-Bukhari ya yi itikadi da shi, kai kuma baka yi itikadi da shi ba. Abu na biyu, al-Imam al-Bukhari ayoyi da suke mutashabihat kamar suna kwatanta Allah da bayi, al-Imam al-Bukhari yana yin tawilin waɗannan ayoyin, kai kuma kana yin tawili? Ibn Taymiyyah ya haramta maka yin tawili. Kaga kun sha bamban da al-Imam al-Bukhari. Misali, in ka duba cikin sahihin sa radiyallahu ta'ala anhu, cikin kitabu tafsir wajen Suratul Qasas, ya kawo faɗin Allah kullu shay'in halikun illa wajha, kowane abu zai ƙare zai mutu, illa wajha, sai zatin Allah. Wajhu a nan, je ka tambayi Ibnu Taymiyya da malaman ka me kuke fassarawa, kukan kawo ayan a mazaunin cewa Allah yana da fiska. Al-Imam al-Bukhari ya tafi irin fahimtan ku ko irin fahimta na da na Ibnu Hajar ya bi? Irin fahimta na yayi. Qala al-Imam al-Bukhari sai fassara yace wajhu ɗin nan, yace illa mulkuhu, sai dai mulkin Allah, ba za ka ce a fuska ba. Kaga yayi tawili.
Kana da alaƙa da al-Imam Bukhari? Baka da shi. Sannan ya ƙara cewa au illa ma urida bihi wajuhu, ko kuma abin da aka nufi zatin Allah da shi. Kaga nan ma al-Imam Bukhari yayi tawili. Sannan al-Imam al-Khattabi ya kawo kamar yadda al-Imam al-Baihaqi ya kawo cikin al-Asma' wa Sifat. Al-Imam al-Bukhari yayi tawilin addahiku, hadisan da suka zo suka jingina wa Allah dariya. Mai al-Imam al-Bukhari ya ce? Ar-rahamatu, ana nufin rahama. Haka al-Imam al-Bukhari ya faɗa, ya ce ar-rahama ana nufin rahama, ba ana nufin dariya ba irin nawa kyakkyakkyakya. Ku kuma wajen ku haka Allah yake. Kaga baka da alaka da Ibn Hajar, baka da alaka da al-Imam al-Bukhari. Wannan kenan. So bayan wannan, yan uwa, maganar dai tana nan, mu dawo da ita. Ba magana ce ta wai ƙuruciya da kake faɗa ko yarinta ba, magana ce ta gaskiya ta ilimi. In baka yi karatu ba, ja gefe kawai. In baka yi karatu ba, ja gefe. Amma da gaske ne malaman Asha'ira baka isa ka wadata da su ba. Ni kuma bana buƙatar malaman Wahabiya, kan daga kan Ibnu Taymiyya zuwa abin da ya kasa, duk bana buƙatar su. A itikadi na, samun su a musulunci cutarwa ne, rasa su yafi alkhairi. Amma ni yanzu zan gaya maka malamai, mu je idan ka tafi ɓangaren tafsiri, kuma wannan abu ne mai sauƙi, rubuta kawai ulama'ul asha'ira, tambayi Ustaz Google ya baka ansa, ka gani a kowane ɓangare. Amma gashi ni zan baka kaɗan daga cikin nan. Idan ka tafi wajen malaman tafsiri da malaman ulumul Qur'an, za mu ɗauko maka Abu Mansurin al-Maturidi, wanda shi salaf ne, ya rasu a shekara ta 333, yana da tafsiri mai suna Tawilatu Ahli Sunna. Kana da kaman malamin nan? Baka da shi. Muna da Abul Laisu Samar Kandi, wanda ya rasu a shekara, an haifi, ya rasu ne a shekara ta 373, wanda yana da tafsiri mai suna Baharul Ulum. Muna da Abu Ishaq Sa'alabi. Wannan duk ina kawa tsakanin 'yan shekara 400, 300, 300, 400, 500, 600 wanda suka rasu bayan hijira. Ina maka maganan malaman da suke Ash'ariyawa tun kafin a haifi Ibn Taymiyya. Muna da Makki bin Abi Talib, muna da Abul Hasan al-Mawardi, muna da Abul Qasim al-Qushairi, muna da Al-Wahid naisaburi, muna da Al-Baghawi, muna da Abubakar bin al-Arabi, muna da Ibnu Atiyya al-Andalusi, Ibn al-Jawzi, Fakhruddin al-Razi, Nasiruddin al-Baidawi, Hafizuddin an-Nasafi, Alauddin al-Khalid, Nizamuddin an-Naisaburi, Ibn Jarir al-Gharnati, Abu Hayyan al-Andalusi, As-Samin al-Halabi, Badruddin Zarkashi, wanda ana magana al-Imam Zarkashi aka shigo fannin Al-Qur'ani, ulumul Qur'ani, an rufe ƙofa. Ina wahabiyan suke? Ina suke? Wannan duk ba muna da waɗannan, muna buƙatar Ibnu Taymiyya? Magana ce ba gori ake maka ba, da gaske ne ba ma buƙatar Ibnu Taymiyya, amma kai baka isa ka ce baka buƙatar mu ba. Yawwa, muna da irin waɗannan, muna da irin su Ibnu Arafa, muna da su Ibnu Jazari. Tambayi malaman kira'a ka, in ka karanta fannin kira'a, ce su gaya maka waye Ibn al-Jazari. In baka san waye Ibn al-Jazari ba, fannin kira'a tambaye su su gaya maka, ka sha labari. Zai yiwu ka yi fannin babu su? Muna da irin su Jalaluddin al-Mahalli, wanda Imamu Suyuti ya zo ya ƙara sa mai tafsirin sa, ake cewa Jalalaini ko. Muna da irin su Abdurrahman Sa'alabi, muna da su Burhanuddin al-Biqa'i, muna da Jalaluddin Suyudi. Waɗannan gaba ɗayan su malamai ne, sun fi guda nawa kaɗan a ɓangaren tafsiri da ulumul Qur'ani na kawo ma. To mu dawo ɓangaren hadisi. A ɓangaren hadisi muna da malaman da kana da su? Bari mu lissafo maka. Ibnu Hibbana ba share ne, sahibu sahihi dai, sahihin da ake cewa Ibnu Hibbana. Abubakar al-Baihaqi, yawwa, me as-Sunan al-Kubra wa Sugura, as-Sunan al-Kubra wa Sugura, ba ash'ari ne. Kana da irin sa? Baka da shi. Ibnu Asakir kana da shi? Baka da shi. Abu Na'im al-Asbahani kana da shi? Baka da shi. Abu Zar al-Harawi, Abu Tahir Salafi, Abu Sa'id Sam'ani, Alqadi Iyad, wanda Alqadi Iyad wani daga cikin salafawa, wai malaman su, wai shi dakta ko profesa ne, mai rubabban baki, mai warin baki, yana na Kano, wai yana cewa Alƙadi Iyad wai rubuta Ashifa da Alƙadi Iyad yayi ya ba wa kansa kunya a tsakanin malaman hadisi. Ashifa ba kun san me ya faɗa? Ba dan komai ba, saboda kawai baƙin ciki da kunsan ƙiyayya da zuciyarsa ta naɗe wa Annabi Muhammadu. Alƙadi Iyad kuma ya rubuta Ashifa dan ba manzo Allah kariya. Wannan malamin a Kano da warin bakinsa, baki yana nan kace kace, ya fito ga Alƙadi ya ce wai ya ba mutane kunya. Alƙadi Iyad jahili ne. Alƙali Iyad mai Ashifa, wanda kuma salafawan ne suka kashe shi. Wani sarki mai aƙidan salafawa ya kira shi, ya sa al-Imam Alqadi Iyad yayi irin munafurcinsa na salafawa. Al-Imam Alqadi Iyad ya ƙi yayi.
A gurin malam yasa aka ɗauko makamai, fatanawalat hurrima, fatanawalat hurrima, wanda ya zama na cewan abin nan kifiyoyi da abubuwa suka dinga sawa suna yagan naman Alkali Iyad. Haka Alkali Iyad ya mutu. Bayan ya mutu suka ɗauke shi don bakin ciki suka birne shi a makabartan Kiristoci. Sai bayan shekaru aru aru aka je aka ciro gawansa radiyallahu anhu, aka gano yadda kabarin yake, aka ƙara mai sallah, aka zo aka ƙara gina kabarinsa. Salafiya su suka kashe Alƙadi Iyad, ƙwarai da gaske, ƙwarai ƙwarai. To kaji da shine wani gaula dan tamoda kawai a nan Kano yana magana mutane wai shi Dr. Wani yanzu yana gaya mutane wai cewa Alƙali Iyad wai ya ba wa mutane kunya. To gashi dai Alƙali Iyad namu ne. To bayan Alƙali Iyad, Ibn Salah. In ka yi karatu a fannin ilimin hadisi, an ce Ibn Salah malam kankat, wanda suka yi dimtawa Buhari da Muslim, wanda a wajen Ibn Salah akan abin da ya shafi sahihaini Bukhari da Muslim, Ibn Salah har yana iya shige gona da iri. Ƙoƙarin kare su da sauran abubuwa, Ibn Salah yana shige gona da iri. To ga sunan irin su Abdullahi bin Sa'ad bin Jamra al-Andalusi, Shamsuddin al-Karmani ko Kirmani, sannan ga Ibn Hajarin al-Asqalani ɗin an zo kansa radiyallahu anhu, shi ma ba Ash'ari ne, Shahabuddin al-Qastalani, Muhyiddin Nawawi, al-Imam an-Nawawi, dukkan su waɗannan Ash'ariyawa ne. Kana da irin su, baka da irin su? In kana da irin su kuma ka kawo bana. Sannan an zo wajen fiqihu, malaman Asha'ira ga su nan burjik, za mu kawo maka. Haka in an zo wajen usulul fiqhi, za mu kawo maka malaman Asha'ira da ba za su irgu ba. In an zo duk ɓangaren da kake so, luga da sauransu, ka ƙara, za mu ɗebo maka malaman Asha'ira wanda baka da irinsu. Da haka mu ba ma buƙatan Wahabiya, muna faɗa da kurin baki, yawa Ash'ariya ne gashi muna faɗa ga malamanmu. Ula'ika aba'i faji'ini bi mithlihim idza jama'atna ya jarirul majami'u. Ula'ika aba'i, waɗannan nusi ne iyayena. Faji'ini bi mislihim, kai ma kawo min irinsu a mazaunin iyayenka kuma ka ce baka bukatan su. Idza jama'atna ya jarirul majami'u, idan gurin gwagwarmaya ya haɗa mu ni da kai, yanzu yanda gwagwarmaya ya haɗa mu ni da kai, ina irin wannan kana da su? Baka da su. Magana ce ake ta ilimi, ba ta shirme ba, ba ta yarinta ba. Magana ake yi kawai, baka da ilimi ja gefe. Kuma muna faɗa da bugun ƙirji dab dab dab, ba mu da bukatan Ibn Taymiyya a musulunci. Kai kuma in ka isa fito ka ce dab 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 ba mu da bukatan waɗannan a musulunci. Kaga kila in kana kusa da matanka, in ta san me take, ta naushe ka yi ta zubar ma da haƙwara, ka ce baka bukatan su Ibn Hajar. To wannan kenan. Da haka magana ce wanda take a fili. Sai magana na ƙarshe, wai cewan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wai da ake cewa mu ba mu da shugabanni, babban shugaban mu, jagoran mu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine sayyidul awwalin wal akhirin, shugaban kowa da kowa. Amma ya lait, ina ma a ce da gaske manzan Allah ne shugaban ku, kun ɗauki manzan Allah shugaban ku, to da mun taya ka murna. Sai dai kash kash, akwai wani shugaba da kuke da shi sama da Annabi Muhammadu. Akwai wani shugaba wanda kuke jin maganansa salafiya sama da yanda kuke jin maganan manzon Allah. Akwai shugaban da kuka rubuta a cikin littafin ku gashi, kuka ce wannan shugaban ko da manzon Allah ya ce mu yi abu, kar mu yi abu a kansa, in dai a kansa ne za mu wurgar da maganan manzon Allah, mu yi na wannan shugaban. Ko annabi ya hana ku, in dai a kansa ne za ku yi. Ba ni na faɗa ba, yana cikin littafin ku, duba cikin Al'uqudud Durriya kun kawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka yi mai mutuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce man da abi da'awal ko laisa minna man ladamal hududa wa shaqqal juyuba wa da abi da'awal jahiliya. Haka annabi ya faɗa abu uku a hadisi. Bayi daga cikin mu wanda aka mai mutuwa ya zo yana dukan jikinsa, yana ta dukan jikinsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce bayi daga cikinmu wanda aka yi mai mutuwa ya kekketa tufafinsa. Bayi daga cikinmu wanda aka yi mai mutuwa, in ji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo yana sirimbatu, yana maganganu na rashin ladabi ga janibin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Haka sayyidina Rasulullahi ya faɗa. Amma da kuka tashi, annabi ya hana in an mutu ka yayya ga tufafi. Da Ibnu Taymiyya ya mutu, me kuka ce? Sai kuka rubuta a rubuce, kuka ce lisiwahu, umarnin da annabi ya bayar lisiwahu banda Ibnu Taymiyya, lisiwahu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yalzamu. Ibnu Taymiyya ya mutu, amma annabi da kace kar mu yaga tufafi, wannan umarnin ba zai yiwu akan Ibnu Taymiyya ba.
Tunda Ibn Taymiyya ya mutu, wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yalzamu, dole mu kekketa tufafin mu ko ka so ko ka ki, kuka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka da ka kai ƙarshe ma a littafin kuka kai wa Ibn Taymiyya matakin cewa yana daidai da dukkan annabawa. Huwa fi rutubatin nabiyina fa'alam haka za akhbaran nabiyyu Tuhami. Ibn Taymiyya yana daidai da dukkan annabawan Allah, shi ma annabi ne a wajen ku. Daga ku daina jin haushi mun ce Ibn Taymiyya annabin ku, ba sharri muka yi muku ba wallahi, ba kage bane, yana rubuce. Huwa fi rutubatin nabiyina, Ibn Taymiyya yana daidai da dukkan annabawa. Fa'alam, ka sani. A ina Ibn Taymiyya ya zama daidai da annabawa? Kuka ce haka za akhbaran nabiyyu Tuhami, manzon Allah ne ba mu labari Ibn Taymiyya dan uwanmu ne, daidai dan uwan annabawa ne, daidai yake da dukkan annabawa. Ku kuka rubuta. Daga ƙarshe ma kuka ɗauki makullin aljanna da kiɗin wuta, makullin wuta da kiɗin aljanna. Duk wanda ya ce yana son Ibnu Taymiyya, kuka ce gashi kiɗin aljanna, ko yayi zina, ko yayi sata, ko yayi caca, kuka ce in dai ya so Ibnu Taymiyya dan aljanna ne. Ga wani ko yayi zina, ko yayi sata, ko yayi caca, ko mun sallansa kai, ko mun azuminsa, ko mun ɗawafinsa, ko mun zuwa hajjinsa, ko mun sadakansa, ko mai karatun alƙur'aninsa, in baya son Ibnu Taymiyya kuka ce dan wuta ne. Haka kuka rubuta. Fa hubbuhu ni'matun faza sa'idu biha wa bughuduhu niqmatun biha shaqi wusima. Yana ciki. San Ibnu Taymiyya shine mabudin aljanna da shi faza sa'idu biha, in kaga dan aljanna cikin aljanna ya so Ibnu Taymiyya ne. Wa bughuduhu niqmatun, kin Ibnu Taymiyya ita ce babban azaba, biha shaqi wusima, da ita aka yi wa dan wuta tambari, aka yi mai tabo da kin Ibnu Taymiyya. To kaga ka zo ka ce wai kai shugaban ka Annabi Muhammad, a shugaban ka Ibnu Taymiyya, bar mana manzon Allah namu ne, bar mana manzon Allah namu ne. To dan Allah wannan dai dan tsokaci ne nayi, bana son in ja abin yayi tsayi, bana son in ja abin yayi tsayi, wanda daga ƙarshe a minti 5 zuwa 10 zan karkara abin da zan yi yanzu insha Allah, sai kuma in buɗe layi mu ɗauki kira ko ɗaya ko biyu, yanda na ce ba zai yi tsayi ba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Abu na gaba bayan mun gama da shi wannan bawan Allah mun ba shi amsa akan wannan bidiyon nasa, shine abin da ya shafi matsayin wahabiyya da yadda suka ɗauki hankali a gurinsu. Ya lait ina ma a ce wahabiyya suna amfani da hankalin da Allah ya ba su, da ba su fada cikin matsalar da suke ciki ba, da ba su fada cikin matsalar da suke ciki ba. Kasan wani ne ya zauna yana kallon TV, sai ya ga an nuno ɗaya daga cikin manya-manyan malaman wahabiyawa, sai ya ga yana magana ya ce 3 plus 17, 3 a tara da 17. Sai ya ji malamin wahabiyan ya ce 27, 3 a tara da 17 equals to 27, 27. Ya ce sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, saboda yadda yake wa malaman wahabiya kyakkyawan zato, ya ce wala da na ɗauka 3 a tara da 17 na ɗauka 20 ne, ashe shehin malami zai zo ya gyara mana shehin malaman wahabiya. Don haka Allah na tuba, Allah ka yafe min, Allah na tuba, Allah ka yafe min. Daga yanzu 3 20, 3 a tara da 17 zan dinga cewa 27 ba 20 ba. To kun ga irin wannan wasa da hankali ne. To amma bari ku ji, ga wani ba wahabi, babban shehin wani wahabiyawa ne gashi, wanda yake faɗa wannan bawan Allah cewa lallai malamansu sun yi ilga'in hankali. Daga cikin abin da wahabiya suka yi wa mutane illa da shi, in ji wannan malami, ya ce babban abin da wahabiya suka yi wa illa da shi, ya ce shi ne sun wofantar da hankalin masu sauraronsu ta yanda suka ce idan ka zo kawai sai dai a haɗa ka da wasu shehunnai, a ƙi haɗa ka da annabi. In hankalinka zai baka wani lissafi sai su ƙi su baka hankalinka yi daidai. Misali zaka samu Uthayminu ana magana akan batun cewan Allah tabaraka wa ta'ala yuharwil, Allah yana gudu, kalman gudu fa suka danganta wa Allah. Usaimin sai ya zo ya ce wannan abu dai ya tabbata annabi ya faɗa, amma yana da kyau. Sai ya rasa yadda zai yi. Ka ce Allah yana gudu, ka san ko kai waye, arne ne kai wallahi. Ka danganta wa Allah gudu ka ki kai tawilin sa, ka san ba haka hadisin yake nufi ba. To kuma a mazhabar su ba tawili, ya zai yi? Ya ce Allah yana gudu, ya san matsayinsa. In ya ce Allah yana gudu, ya san matsayinsa. Ya ce Allah baya yi, ya yi tawili, ya zai yi? Da haka da ya rasa yanda zai yi, in ji Usaimin, kawai sai ya tashi sai ya ce to, ya rasa yadda zai, sai ya ce to duk wanda ya ce Allah tabaraka wa ta'ala yana gudu, in ji shi, ya ce duk wanda ya ce Allah tabaraka wa ta'ala yana gudu, to wannan ya ɗauki zahiri kenan, wanda kuma bai yadda yana gudu ba to shi ya yi tawili, wannan tawilin za a karɓe shi makabuli. A maza ka da ka ce ba tawili, Da ka ce ba tawili a mazabanka, ya aka yi kuma babu tawili a mazabanka yanzu ka zo kai tawili? Yana daga cikin itikadin su dangantawa Allah rashin lafiya, ba su isa kuma su yi tawili ba. Allah ya faɗa a hadisul qudsi, ya abdi marittu falam ta'udni, bawa na yi rashin lafiya baka zo ka gaishe ni ba. Ka yi tawili ka faɗi, ka bar shi a zahiri ka zama arni, ya za ka yi? Wahabiyanci guba, wahabiyanci guba. To gashi wannan malamin yanzu nake so in danna muku ɗaya ne daga cikinsu. In kun kalli gemunsa kawai ya isa ya baku isharan cewa wannan malamin a ina yake. Gashi abin da yake faɗa, ba in ji mu ba. Gashi wannan malamin yake cewa babu shakka abin da ya shafi mazhaba na salafiya sun sa mutane sun yi watsi da hankalinsu, ya ce sun cuci mutane. Gashi yan uwa kalle shi.
أما أن يترك الخلاف ينمو هكذا ثم يأتي الأتباع من كل طائفة ويتحاربون فيما بينهم فهذا ليس من الحكمة في شيء. سأذكر مثالا يتعلق بمشايخ السلفية. كيف مشايخ السلفية يربون أتباعهم؟ يربونهم على إلغاء العقل. كيف ذلك؟ المشايخ يلقون دروسا، الطالب إما أنه لا يستشكل وإما أنه يستشكل. الذي لا يستشكل يستورد ويصدر، ما عنده أي إشكالات، يأخذ من المشايخ، ثم إذا بلغ مرحلة التدريس ينقل لهم. ينبغي للمعلم أن يوصي طلابه بالاستشكال، حاولوا أن تفهموا، أحيانا الكلام لا يكون واضحا، أحيانا هذا الكلام في ظاهره تعارض، هكذا تنمون عقولكم. هذا ليس عند السلفيين، يبقى هكذا بلا عقل. المستشكل يريد أن يفهم، عنده عقل، كيف يتصرفون معه؟ غالبا يأتون بجواب غير مقنع مع نوع من التخدير، يعني يقولون له مثلا اطمئن نحن على حق. الطالب لم يقتنع تماما ولكنه يحسن الظن بالمشايخ، بهذه الطريقة يلغي عقله.
Yan uwa kun ji wannan misalin, basalafi ne a ƙasan Yaman, dan uwansu ne, yace yana ɗaya daga cikin illansu shine sukan sa ɗalibi ya wurgar da hankalinsa. Zai zo ya tambaye su ya ce musu kaza ya aka yi ya zama kaza. Idan sun ga basu da amsa sai su ce masa kai ka samu nutsuwa, mu muke kan gaskiya kawai, ko baka gane ba ka tafi, mu muke kan gaskiya. Gashi kuma a nan za mu zo ishkalin da muke ta basu kullun kullun, yanzu ma za mu ƙara gaya muku. In kai ba salafe ne, kwantar da hankalinka, ka tambaya tsakani da Allah me matsayin wannan abin da za mu gaya maka. Gashi ɗaya daga cikin su kun ji abin da ya faɗa. To abin da zai baku mamaki, yana ɗaya daga cikin zan da zaka ga abin da za su zo su ce maka su Allah wajen su ba mutum bane, Allah wajen su ba jiki bane. Dan Allah ina roƙonka, ko kai ba salafe ne, ajiye ƙiyayyar da kake min na minti ɗaya ka saurare ni. Ajiye ƙiyayyan a gefe minti ɗaya ka saurare ni. Ka ce Allah tabaraka wa ta'ala a gurinka ba jiki bane, Allah tabaraka wa ta'ala a wajenka ba mutum bane. Jamil, to shikenan. Amma a cikin littattafan ka malamanka suka kawo, suka ce Allah tabaraka wa ta'ala yana da ido guda biyu, ka ce ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala yana da fiska, jama'a ku ce biyu. Allah tabaraka wa ta'ala yana da hannaye guda biyu a wajensu a cikin littattafansu. Allah tabaraka wa ta'ala yana da kunnuwa, kunnuwan har suna da fatu. Haka Bin Baz ya yi wa Aliyu Sabuni raddi a cikin abin da ya yi wa Aliyu Sabuni raddi, cewan Aliyu Sabuni ya ce Allah bai da kunne bai da fatun kunne. Ya ce wa ya ce ka ce Allah bai da kunne bai da fatun kunne? Bin Baz ya mai ma'ana Allah yana da shi. Kuna jin wannan? Waɗannan abubuwan da nusus suka zo da shi, aka ce ku yi tawili, kuka ce ba za ku yi tawili ba. Kuka ce ya za a yi? Kuka ce a basu a zahirinsu, a basu a zahirinsu. In an basu a zahirinsu Allah ya zama jiki. Kuka ce ba jiki bane, kuma a basu a zahirinsu. Kun ga yanda ake wofantar da hankali? Ka gaya min ta yanda hankalinka zai karɓa. An ce a basu a zahiri, kuma an ce maka ba jiki bane, zahirinsu kuma bai da wani ma'ana sai jiki. Haka suke yi su wautar da hankalin mutane. Ka rasa, sai ka ji hankalinka ya buga, ka rasa to waɗannan mutanen yaya. Ga hanya mafi sauƙi tawili, suka ce ba za su yi ba. Ga hanya mafi sauƙi tafwidi, suka ce ba za su yi ba. To kun ga a wajen su Allah yana da kunne biyu, yana da fatun kunne, Allah yana da 'yan yatsu. Allah yana da 'yan yatsu a gurinsa sosai, wanda Uthayminu har faɗa yayi, ya ce babu shakka zuciya kowane ɗan adam yana tsakanin yatsun Allah guda biyu, walillahi masalul a'ala.
Kaman a ce yatsu biyun ne, ya ce zuciyar ɗan adam, zuciya na yana tsakanin yatsun Allah, kai ma zuciyanka yana tsakanin yatsun Allah, amma sai ya ce biduni mamasa, ba tare da zuciyar namu ta gogi yatsun ba. To in tabihu, in banda an mai da kai baka san me kake yi ba, an mai da kai baka da hankali. Mutumin da ya ce Allah yana sama baya tare da bayinsa, sai kuma ya zo ya ce akwai yatsunsa kuma duk zuciyan bayi yana tsakanin yatsunsa. Dan girman Allah, kai a sama kake ko a ƙasa kake? Ga dai zuciya ta, ga ta anan a hagu, kai ma ga naka a hagu. Dan girman Allah, sai aka zo aka ce Allah yana da yatsu kuma zuciyarka tana tsakanin yatsun Allah. A lokaci ɗaya kuma ƙariya ne, Allah baya ƙasa, Allah yana sama. Kun ga hankali, kun gani ko? Ku lura da haka, ko kai ba wahabiye ne, ajiye kiyayyen ansa, ya za a yi haka yiwu? Gaya mana. Ɗayan biyu ne. In za ka fassara da manzon Allah ya ce inna qulubabni adama baina isba'aini min asabi'ir rahman, dole ka fassara yatsun nan ba ana nufin yatsu ba. Allah shi yake jujjuya zukatan ɗan adam yanda yake so, yusarrifuha haisu sha, yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Hadha huwa tafsirus sahih. Allah shi yake juya zukatu, ba wai ana nufin zuciyarka tana tsakanin yatsun Allah ba. Ya ce ba zai yi tawili ba. In yayi tawili ya ba wa abun ma'anan da ya dace, zai faɗi, ya karya mazabansa. Don haka da ya karya mazabansa, gwanda ya sifanta Allah da cewan zuciyan halittu suna tsakanin yatsun Allah. Ku lura a hankalce, a hankalce ku lura, salafiya da hankali, ko kai ba salafi ne, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka fassara. Ya zaka fassara wannan? Allah yana da yatsu, Allah yana da baki, Allah yana da nawajizu, fiƙoƙi. Aha, gata Allah yana da shi. Hadisi ya zo, al-Imam al-Bukhari shi da ya kawo hadisin dariya, da yanda al-Imam al-Bukhari ya kawo sai ya yi tawili dariya, ya ce ar-rahma, kamar yadda muka faɗa, al-Imam al-Khattabi ya kawo haka, al-Imam al-Bayhaqi ya kawo a cikin al-Asma' wa Sifat. Al-Imam al-Bukhari ya yi tawilin dariya, su kuma suka ce a dariya ne, ba za mu yi tawilin sa ba, dariya ne na hakika, Allah kuma yana da fiƙoƙi. Waya da haku, Allah yana kyalkyalewa da dariya. Waya mallu, Allah yana kosawa, suka ce Allah yana da sifan kosawa, Allah ya ji ya kosa. Wa yuharwilu, Allah yana rugawa a guje, duk yana cikin littattafansu. Wa yanzilu, Allah yana sakowa bin nukulati, daga ciruwa daga can zuwa can. Kuma a lokaci ɗaya da aka tambayi Ibn Taymiyya, aka ce an ce an fa kace Allah ya sako, to ma'ana fa babu istiwa'i da kace Allah yana sama. Sai ya kawo abin da hankalinka ba zai kama ba a lokaci, kuma ba manzon Allah bane ya gaya masa, shi ya faɗa daga wajensa. Ku lura, sai Ibn Taymiyya ya ce to Allah yana sama, in ya sako kuma ya bar istiwa'i, istiwa'i ya ruguje. Sai ya ce a kamar yadda wannan malamin ya faɗa, ya ce sai su baka ansa kuma su ce maka dole ka yadda da shi, ka san kuma abin ya saba da hankali. Ibn Taymiyya sai ya ce Allah yana sama, a lokaci ɗaya yana saman kuma ya sako. Haba wahabiya, haba wahabiya. Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana cewa kuma alqur'ani sun zo sun fassara wasamatu madwiyatun biyaminihi, a zahirin fassaran su sai suka ce Allah ya damƙe sammai a hannunsa na dama. Yanda suka faɗa, suka ce Allah ya damƙe sammai a hannunsa na dama, amma kuma a lokaci ɗaya samman suna hannun daman Allah ya damƙe su, kuma kace Allah ya sako ba ma cikin samman dukkan su ba, sama ta ɗaya ya shigo. To ware su yayi ya bar damƙewan sai ya shiga ciki. Mu gyara aƙida, za mu gyara aƙida, ku daina ɓata hankulan mutane. Kuma wannan kiristancin shi suke so da yahudancin shi suke so ka riƙe a mazaunin sun sadaka da sunna. Wallahi da haka zaka ga daga kaje ka ce Allahu akbar, kana sallah ko kana addu'a, abinda zuciyarka ta dinga raro maka ga wani abu can yana zaune a sama akan al'arshi, yana leƙo ka, yana ganin kana yin daidai ko baka yin daidai. Allah su kenan. In tabihu, baka isa ko kai ba salafe bane ka ce zuciyarka ba haka take kallon Allah ba, ƙarya kake yi. Ka ce Allah yana sama can yana leƙo, haka ne haka ke kallon Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku gyara wa mutane. Kuma wannan iskalin yana nan da yawa, cewan Allah su yanzu wa ya habidu, Allah yana sakowa fu, wa ya taharraku, Allah yana motsi, wa ya qumu, Allah yana miƙewa tsaye, wa ya jilisu, Allah su yana zama, wala hu haddun, Allah su yana da iyaka, wa thiqalun, Allah su yana da nauyi, yush'aru bihi, ana jin nauyin Allah, wa tahmiluhul mala'ika, kai mala'iku ne ma suke dakon Allah salafiya. In tabihu ya ibadallah. To kuma wannan abin in ka zo ka ga duk mai hankali ya san wannan abin shirka ne, kafirci ne kai tsaye. To in ka zo ka ce ya aka ya kai zama, sai kai sun ce maka oh kai imani sunna ne ta tabbatar, ƙarya kuke wa manzon Allah.
Duka waɗannan abubuwan malamai hanya biyu suka bi, in ma tafwidin su, in ma tawilin su. Amma sai su ce sunna ce ta tabbatar, haka suke. Kuma yanzu ku duba ga misali karara, bari mu ba da misali. In sun ce ana musu sharri, ana musu kaza, ga misali muke nema su su haɗe mana. Ibnu Taymiyya an tambaye shi, dukkan su salafawan sun yi ittifaki cewan a gurin su Allah yana takura a sama. Ba haka ba ne jama'a? Sun yi ittifaki kuma yana takura a sama, kuma yana zaune akan al'arshi. Ibn Taymiyya yana sam an asafirullah ya ce Allah yana sama, su salafawan suka faɗa Allah Tabaraka wa ta'ala yana sama, bayan yana sama kuma yana zaune akan al'arshi. Ba haka suka tafi ba, dukkan su haka suke faɗa. Tambayi wani malamin su ɗaya da ba haka yake faɗa ba. To sai aka zo cikin Minhajus Sunna aka tambayi Ibn Taymiyya, Allah a ina Allah yake? Ibn Taymiyya ku ji me ya ce, sai ya ce fa idza summiyal adamu allazi fawqa al'alami hayyizan, idan an ambaci rashin da yake sama wanda babu komai a gurin hayyizan, cewan takurewa ne, an yi wa Allah guri. Domin a gurinsa da aka tambayi Ibn Taymiyya aka matse shi, aka ce in ka ce Allah yana sama kayi wa Allah guri, sai ya kirkiro wani abu wai sunan shi almakanul adami, gurin da babu shi. Kun ga rashin hankali, kun ga irin dabbanci da rashin hankalin salafiya ko? Ku yi haƙuri, ban yi niyyar na yi zafi ba, amma abin da akwai ciwo. Kun ga rashin hankalin ko? In dai mutum ba kwakwalwan jaki kake da shi ba, irin kamar Dr. Jaki na nan garin, Dr. Jaki namu, Dr. Jaki na nan, kaga in ba irin wannan kwakwalwan kake da shi ba, bayan da za a yi hankalin kai kama wannan. Saboda girman Allah, wai a ce Allah yana wani guri sunan gurin almakanul adami, rasasshen guri. Wani irin abu ne rasasshen guri? Gurin da babu shi kuma sunansa guri? Kai amfani da hankalinka in ka isa ka nemo wani abu sunansa rasasshe. Saboda Allah mu ji tsoron Allah, ana tabbatar da al'umman Annabi. Ibn Taymiyya sai ya ce to wa qala yamtana an yakuna fawqa alami li alla yakuna mutahayyizan. Irin mu masu faɗan cewan Allah ba a mai guri keɓantacce, suka ce wai ba zai taɓa yiwuwa Allah ya kasance a saman duniya ba saboda kar Allah a ce yana takura a wani guri. Fa hadha ma'anan batilun. Ibn Taymiyya ya ce wannan batattan ma'ana ne, li annahu laysa hunaka mawjudun ghayruhu, domin abin da yake akwai ka sani gurin da Allah yake ba wani abu tare da shi sai shi kadai. Laisa hunaka mawjudun ghairahu hatta yakuna fihi, ba wani wanda yake samamme a wannan gurin sai Allah shi kadai. Yace wa qad ulima bil aqli wa shar'u annahu ba'inun an khalqihi kama busida fi ghairi hadha al mawdu'i. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala a gurin da yake shi shi kadai ne, babu wani abu samamme. Ku ji, babu wani abu samamme. To tambaye su, tambaye su a hankalce, in akwai basalafan da zai ba da ansa ya bugo ya ba da ansa. Gurin Ibn Taymiyya ya ce gurin da Allah yake babu wani samamman abu a gurin sai shi kadai, kuma gurin rasasshen guri ne. Tambaya, to ina istiwa'i akan al'arshi da cewan Allah yana zaune akan al'arshi? Al'arshi dai samamme ne. Ka ce kuma gurin da Allah yake babu wani abu samamme sai shi kadai, to ya batun istiwa'i akan al'arshi? Ma'ana babu al'arshi a gurin. Laisa hunaka mawjud ghairahu, ba wani abu samamme in banda Allah. Ka kuma ce a istiwa'i akan al'arshi yana zaune. Ɗayan biyu ne, in ma gurin akwai al'arshi Allah yana zaune a kai bisa itikadin ku, kaga Ibnu Taymiyya yayi ƙarya ya ce ba wani abu samamme. In kuma ya zama da babu wani abu samamme, babu har al'arshi, babu har al'arshi, ma'ana babu istiwa'i cewan Allah yana zaune. Intabihu, ku yi amfani da number 6 ɗinku, wahabiyanci kenan. To abin da zai ba ku mamaki, da suka taso wani guri sai su kawo kamar Sa'idin Darimi, sai ya kawo sai ya ce a mala'iku ne suke ɗauke da Allah. Allah da ya zauna akan al'arshin mala'iku ne suke ɗauke da shi, ɗaya mai kan mutum, ɗaya mai kan gaggafa, ɗaya mai kan zaki, ɗaya mai kan angulu. Sannan kuma a bayan Allah akwai koriyar lambu. To kun ga a nan ma ya ta Ibnu Taymiyya na cewa gurin da Allah yake babu kowa, ga koren lambu, ga mala'iku mai kan mutum, mai kan gaggafa, mai kan zaki, mai kan angulu, sannan ga kujeran da Allah yake zaune a kai. Kaga shi akwai wani abu a wajen kenan. Kun ji wani guri sai su ce a'a ba mala'iku ba ne suke ɗauke da Allah, abin da suke ɗauke da Allah al'awal, bunsiraye ne guda takwas, su suke ɗauke da Allah. Waɗannan bunsirayen su suke ɗauke da Allah, hadisul awali, kamar yadda ya zo cikin Arraddu alal Jahmiyya na Darimi, haka suke faɗa. To abin da zai baku mamaki, wani guri sai su ce a Allah Tabaraka wa ta'ala ai ba kan al'arshi yake zaune ba, Allah yana zaune ne alal kursiyi, akan kursiyu Allah yake zaune. In tabihu, su ba da ansa, mu ba mu gane ba ne, mun sallama ba mu gane ba, ku ba mu ansa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana zaune ne akan kursiyu.
Sai su kawo su ce ma kursiyun, kamar yanda Ahmad dan gidan Abdullahi dan gidan al-Imam Ahmad bin Hanbal ya kawo cikin littafinsa Kitabus Sunna, ya kawo wannan hadisin na ƙarya ya jingina wa Sayyidina Umar cewa wai Allah tabaraka wa ta'ala ya jilisu alal kursi idza jalasa tabaraka wa ta'ala alal kursi, in Allah ya zauna akan kursiyu. Kun ga wade a nan akan me suka ce Allah yana zauna akan kursiyu ko? To sai suka ce lahu adidun kadidin ralil jadidi bin rakibi, zaka ji kursiyun yana ƙara da Allah kiu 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 kaman ka ɗora sabon siddi akan raƙumi in tabihu. Haka su suka faɗa. Kun ga anan me suka ce? Allah yana zaune akan kursi ko? To anan sai suka zo gaba, Ibn al-Qayyim da ya tafi cikin Ijtima'ul Juyushil Islamiyya a juz'i na 2 sai ya kawo, sai ya ce a'a, ga wani hadisi ma an samu, ai kursiyun Allah ma ba guda ɗaya bane, kursiyun Allah suna da yawa, kowace sama Allah yana da kursiyu, kowace sama Allah yana da kursiyu. Da haka in dare yayi sai ya sako zuwa saman duniya, sai ya zauna akan kursiyu, sai ya zauna akan kursiyu. To wata kursiyu, wata kursiyu, kun ji ba? Allah yana da kursiyu a kowace sama, kursiyunsa guda bakwai ne. To a gaba kuma da suka tashi sai suka ce maka ba akan kursiyu yake ba, akan al'arshi yake. Sannan kuma sai aka sami Bin Baz da sauran malaman su duka suka yi ittifaki, suka ce a kursiyu daban, al'arshi daban. To akan wanne Allah yake zaune? Ko yana zaune akan duka biyu ne? To wannan fa shine aqidar salafiyya. Sannan kuma da suka tashi suka ce maka Allah yana sakowa zuwa saman duniya ta ɗaya ko, haka suka fassara hadisin a zahiri. To abin da zai baka mamaki, sai suka zo suka ce da wannan kursiyun da kuke gani ɗin nan, kursiyun nan gurin kafafun Allah ne. Allah ba zama yake akan kursiyu ba, kafafunsa yake ɗauka ya ɗora akan kursiyu. Ka ce yana zaune kai, ka ce kuma yanzu a kursiyu gurin sa kafafunsa ne, maudu'ul qadamai ne. Da aka ci gaba bayan sun yi wannan sai suka zo suka ce maka a'a, ai da sammai da ƙasai gaba ɗaya in ka haɗe su suna cikin kursiyu. To jama'ar annabi, duka irin waɗannan abubuwan shi suke so musulmi su ɗauka a mazaunin itikadi. Kaga wani irin cin karo tadarub wanda ba zai taɓa haɗuwa a hankalce ba, kuma ya zamana wannan shine itikadin ka kana musulmi. Babu wanda muke tausayawa sai wawayen yaran su waɗanda suke ba su karatu ba, sai dai su yi ta hayaniya. Su malaman kun ba za su koya muku abin da zai amfane ku ba sai dai irin waɗannan abubuwan. Kaga mutum yana ta bautan gunki ya ɗauka Allah yake bauta. Ababen tausayi, masakin, ababen tausayi wallahi. To wannan shine abin da mu muke kira muke faɗa. In dai kai ba salafi ne, to yi amfani da hankalinka. Insha Allahu in dai ka tsaya kai tsaf ka nutsu da hankali, zaka ga waɗannan abubuwan ba za su haɗu maka ba. In ka ɗauka ma baka da hankali kai, ka ba wa kanka kwakwalwan jaki, ka yi haƙuri. To ɗauki wannan abin ka tafi da shi gurin wa? Ka tafi da shi gurin malamanka. Ɗauka ka tafi da shi gurin malamanka, ka ce musu malam dan Allah akwai abin da ban gane ba, Allah yana ina ne? Zai ce maka Allah yana sama. Akan me yake? Zai ce maka yana kan al'arshi. Aha, to malam kursiyu da al'arshi ɗaya ne? Zai ce maka ba ɗaya bane. To ya hadisin da ya ce Allah kuma yana zaune akan kursiyu? Ka yadda kawai daga ya fara maka hayaniya ka ce a'a malam, akan al'arshi yake ko akan kursiyu? In ya zaɓa ya ce maka akan kursiyu kuma yana kan al'arshi, ya duka yana kai, yana kan kursiyu yana kan al'arshi, sai ka ce to ai akwai hadisin da kuma ya ce kursiyu gurin sa kafafun Allah ne. Shi kuma yaya? Shi ma ya zo malaman mu sun inganta, da ifin hadisi ne amma malaman mu sun inganta, yaya zan yi? Kursiyu ba gurin zaman Allah bane, gurin sa kafafunsa ne. Kai malam ka yadda, zai ka ce a akwai ma abu ɗaya ban karasa ba, cewan sammai da ƙasai suna tsakiyan kursiyu ne. Yaya malam haɗe min wannan? To ai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yana zaune akan kursiyu, ka yadda kawai, kuma yana zaune akan al'arshi, ka yadda. Ka ce to ai kuma an ce a kursiyun akwai ta a sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, akan wacce yake zaune? Ta sama ta ɗaya ko sama ta biyu ko sama ta uku, akan wacce yake zaune? Ka tambaye shi, ku ritsa su sai sun ba ku ansa. In ba su baka ansa ba ka dawo. Yawwa, don haka muna faɗan wannan ba dan mu ayyara kowa ba, abin da yake cikin littafi muka faɗa, babu ƙarya. In kaga za ka bi su ka bi su, amma ka san akan me ka bi su, wallahi ka san akan me ka bi su. Da haka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya ganar da mu, Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya sa waɗannan bayi nasa su gane cewan aƙida da suke kai mugunyan aƙida ce wacce ba ta da kyau, aƙida ce wacce ba ta da kyau, wanda kuma yana da kyau su fahimta cewan in za su tafi akan haka to daidai yake da suna bautan gunki. Salafiya, ku tuba, ku tuba, Ku tuba, har yanzu ƙofa bai lokaci bai ƙure muku ba, ku tuba, ku tuba. Amma aqida ku aqida ce mugunya, ba ku da alaka da sunnar Manzon Allah ta kusa ko ta nesa. In ka ji suna kiran a zuwa kafa tauhidi, to tauhidin da suke so a zuwa kafa kenan. Cewan wannan tauhidin me ake cewa tauhidin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah uku. Ibn Taymiyya ya sama musu tauhidin ma cewa mu ba ma yin bid'a, ba ma yin, sai gashi tun a tauhidin ku kun fara da bid'a. Ibn Taymiyya ya kasa muku tauhidi gida uku: tauhidul uluhiyya, rububiyya, asma was sifat. Wannan shi ma kun ga kuskure ne. Da haka Allah ya datar da mu. Za mu ɗauki kira ko ɗaya ko biyu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. In mun gama kuma sannan bayan wannan kira kuma sai mu naɗe taburman insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah barakatuh. Assalamu alaikum. To malam, ba a jin ka, ko za ka ƙara kira? Ba ma jin ka insha Allah, sai ka yi ƙoƙari ka ƙara kira, za mu katse ka mu ɗau wani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Na'am, barka, da wa muke tare?
Karamakallah, kuna tare da Hassan ne daga Kaduna.
Na'am, Malam Hassan da Kaduna, barka. Akwai tambaya?
Hello?
Akwai tambaya, Malam Hassan? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, mun rasa wannan bayan Allah su ma. Ala yare mun ɗauki kiran mutum ɗaya ko biyu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da wa muke tare?
Eh, kuna tare da Umar Faruk a Salafi Mahuta.
Na Malam Umar Faruk a Salafi Mahuta?
Eh, da Kebbi.
Ok, Kebbi. To bismillah, akwai tambaya?
Eh, to ni dai ina son a sami lokaci ne ni ma mu dan tattauna dangane da wasu abubuwa da suke faruwa da cikin wannan shahi naka.
To kafin ka tattauna din yanzu ka yi tambaya akan karatun da aka yi.
Eh, na zo na samu karatun a latti, amma na ji kana cewa an kasa wannan, an kasa tauhidin gida uku.
To kafin ka je kan wannan, kana ji?
Eh.
Abin da nake faɗa shine musulmai suna buƙatar, musamman ku salafawa, ku yi aiki da hankali. Abin da na kawo shine kun ce Allah yana kan al'arshi a zaune, kun ce Allah yana kan kursiyu a zaune, kun ce kursiyu gurin kafafun Allah ne tabaraka wa ta'ala, kun ce sammai da ƙasai suna kan kursiyu, kun ce kowace sama akwai kursiyu. To wai wannan abin ne muke tambaya, ya za a yi haɗe mana shi saboda hankalinmu ya gane, musamman kai yanzu ba salafi har ma kana son tattaunawa. To fara gyara mana wannan saboda kila akwai abin da ba mu gane ba, sai ka ganar da mu insha Allah.
To abin da nake son ka fahimta shine ina ganin kai ne baka fahimci karatun yadda yake ba.
Yawwa, to na gode, fahimtar da ni, na gode.
Ba cewa aka yi Allah yana da kafafu waɗanda kursiyu su ne kafafun nashi ba ai.
Ba cewa aka yi me ba?
Ba cewa aka yi kursiyun Ubangiji shine kafafun Ubangiji ba.
A ni ma ba haka na ce ba. Na ce an ce kursiyu mawdu'ul qadamaini, gurin sa kafafunsa. Ba wai na ce kursiyu su ne kafafunsa ba. Ma'ana yanzu abin da nake so in sani, Ibn Taymiyya ya kawo cikin Minhajus Sunna, ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana wani guri, amma gurin da Allah yake sunan gurin almakanul adami, rasasshen guri. Ya ce wannan gurin da Allah yake din falaisa hunaka mawjudun gairahu.
Yanzu
Ya haƙuri, barin karasa. Ya ce a wannan gurin babu wani abu halitta sai Allah.
na'am.
To tambaya nake yi yanzu, kana itikadin ka Ibnu Taymiyya ya kawo ai Allah yana zaune kan al'arshi, kuma ka yadda. Ibnu al-Qayyim ma ya kawo, ka yadda. To ya ce Allah yana zaune kan al'arshi, sannan kuma ya ce gurin da Allah yake babu wani halitta sai Allah, al'arshi kuma halitta ne.
Eh,
Ya zan yin gane wannan abu?
Abin da nake son ka fahimta shine Qur'ani ya faɗi inda Allah yake ko bai faɗa ba?
Qur'ani ya ce me misali?
A'a, kai nake tambaya, me Qur'ani ya ce akan inda Allah yake?
A'a, yanzu ba batun Qur'ani muke yi ba fa, ni ina maka maganan Ibnu Taymiyya ga abin da ya ce. Ibnu Taymiyya ya ce Qur'ani ya haƙuri.
Ai su Ibn Taymiyyah sharhi suka yi cikin maganganu na Qur'ani da hadisi ina ganin.
A'a, to yanzu ka yi haƙuri.
Abu ɗaya zan amsa maka da sharaɗi. In ka ce Ibnu Taymiyya wannan abin da ya faɗa ya yi kuskure, sai mu ajiye shi mu koma batun Qur'ani. Amma yanzu ni na ce maka Ibnu Taymiyya ya ce Allah yana wani guri, sunan gurin Almakanul Adami. Qur'ani kuma daga Fatiha har Nasi bai kira wani abu sunansa Almakanul Adami ba. Ni kuma ba kan Qur'ani nake magana, ina magana kan Ibnu Taymiyya ya ce Allah yana wani guri, sunan gurin Almakanul Adami. Tambaya na, a mazauninka na basalafi wanda ka kira kace sunanka wani as-salafi, wannan maganar da Ibnu Taymiyya yayi na cewa Allah yana wani guri, sunan gurin Almakanul Adami, kuma babu wani halitta a gurin sai Allah, ka yadda ko Ibnu Taymiyya yayi kuskure?
Tabbas Ibn Taymiyyah ya faɗi haka.
A barin karanta maka da juz'i da shafi.
Tsaya ka ji.
Ya faɗa, ya wuce wai. A tsaya ka ji, ya haƙuri, ya wuce wai, ai sai an karanta saboda aka ce ƙarya nake. Ka duba Minhajus Sunna, juz'i na 2, shafi na 556, ga abin da Ibn Taymiyya ya faɗa, yake cewa: fa hadha li'annahu laysa hunaka mawjudun ghayruhu hatta yakuna fihi, wa qad ulima bil aqli wa shar'i annahu ba'inun an khalqihi. Ba Ibnu Taymiyya ba ma, ka sa abin da zai baka mamaki, Uthaymin ya faɗa, Ibn Jibrin ya faɗa, abin nan ya faɗa, Ibn al-Qayyim, duk sun faɗa. Gashi in kana so ya kawo, kuma Ibn Taymiyya ya ƙara kawo wannan maganan cikin Minhajus Sunna, juz'i na 1 ɗin da na gaya maka, shafi na 156, ya kawo maganan a shafi na 158. Sannan Ibn al-Qayyim ya kawo ta cikin Nuniya, har a waƙe ma ya waƙe ta, yace: kullul jihati bi asriha adamiyatu Huwa fawqahu fawqaha bi bayani.
To saurara, saurara. Ni kan ina da tambaya to.
Yi min bayani, ban gane ba, na saurara.
Abin da nake son in sani shine, su sai Ibn Taymiyyah da suka faɗa ba su ce ga inda suka gano ba?
Ba su faɗa ba.
Ko haka ba su faɗa ba, ba su ce ga inda suka gano ba?
Akwai ai yanzu kai ka ce Qur'ani, in akwai inda suka ce Qur'ani ne, sai ka kawo Alqur'anin mu ji, ko a hadisi yadda Allah ya ce ko yadda manzo Allah ya ce ga wani guri sunan sa Almakanul Adami.
Yanzu Allah yana ina kenan?
Allah tabaraka wa ta'ala, ai la yasalu bi aina, shi Allah ba a tambayin sa da Ka yi min wannan bayani, ka ji ni, la ilaha illallah.
La yusalu bi aina.
Kafin ka yi min wannan bayanin, abinda nake ƙoƙari ka yi min, abu ɗaya nake roƙonka. Abu ɗaya nake roƙonka, abinda nake roƙonka.
Ina sauraron ka.
Abinda nake roƙonka shine, ya zan yi in gane wannan bayanin na Ibn Taymiyya?
Wannan bayanin da kake buƙata, za ka gane in ka koma makaranta ko kuma ka ba da lokaci a tattauna da kai.
Na'am. A'a, yanzu ba ga ka ba Salafe ba, na baka lokaci, ganar da ni. Na zo makaranta na sunkuyar da kai, na cire ma hula, na zama ɗalibi a gaban ka, ganar da ni.
A'a, wannan lokacin Wannan lokacin ba zai ba mu dama ba, amma dai ina son in zai samu.
Allah kar ka sai ka ganar da ni. A'a, cewa Almakanul Adami, dan Allah ko minti ɗaya, ya haƙuri ka ganar da ni. Tana ka ganar da ni. Na cire ma hula, wallahi na yadda ka ce koma makaranta, na shiga makarantan ka, ganar da ni.
Abin da nake so da kai shi in dai zai yiwu, a wannan wurin nake son ka sa mana rana da lokaci.
Na'am. Ga lokaci yanzu, ga rana kana ciki yanzu. In kana so in sa maka lokaci, sharaɗin lokaci da rana, ganar da ni me ake nufi da almakanul adami, me ake Ya haƙuri.
A kara maka lahu. A kara maka lahu.
Gane ba ne, ka ganar da ni.
Eh, a kara maka lahu, saurara mana.
Na saurara.
Na yi ma tambayar da ban samu amsar ta ba.
A'a, ya haƙuri, ba tambaya na aka shi na faɗa, na kawo abin da na karatu, ba za ka ɗaga ni kansa ba. Ibnu Taymiyya ya ce almakanul adami, sannan kun ce Allah Ya haƙuri, ya haƙuri, dan Allah mu fahimci.
Ai ba.
Ka ga, tsaya ka ji, ya haƙuri, tsaya ka ji, tsaya ka ji bambanci na da ku, tsaya ka ji. Ka ga me bambanci? Wallahi ka ji, na rantse maka da zatin Allah, wallahi wannan abin ina yin sa in na samu gaskiya ya bayyana min, ina roƙon Allah ya bani in ɗauke shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in gaskiya ta bayyana zan ɗauka. Ina kuma roƙon Allah, Allah ya taimake ni a haka, kada ya samu girman kai. Ba jayayya nake so ba, ya haƙuri, tsaya ka ji.
To, ni kuma abin da nake addu'a.
Bari ka ji, ba jayayya bane, ba musu ba, abu ne guda ɗaya. Shin Allah yana kan kursiyu ne ko yana kan al'arshi? Shin kursiyu gurin kafafun Allah ne, ko kuma Allah yana da kursiyun nan guda nawa ne, ta'addudul karasi? Sannan abin da Ibnu Taymiyya ya ce akwai almakanul adami, rasasshen guri. Wannan almakanul adami din da ya kira, ya ce a gurin Allah yake, sannan kuma babu komai tare da Allah. Kaga ma'ana babu kursiyu. Ban gane ba, shi nake so ka ganar da ni. Kaga yanzu kana cewa wai a sa rana a zauna, ga tambaya cikin sauƙi da zaka ganar da ni.
In ma na sa ranan ne sai a sa rana. Fara ganar da ni wannan, wallahi ban gane ba, kuma in ka mun bayani zan yadda. In ka mun bayani
Akan wannan ne maka tambaya?
A
Da nace ina son mu zauna, ka ce kafin in sa lokaci mu zauna ya kamata in yi tambaya.
akan Yanzu kaga ya haƙuri.
A'a.
Ya haƙuri. Yanzu akan abin da na yi karatu ban zo nan dan in zauna da kai ba, akan abin da na yi karatu kenan na faɗa Ibnu Taymiyya ya faɗa. Kai kuma yanzu ma ka yi inkari, ka ce Ibnu Taymiyya kana ganin kaman bai faɗa ba. To yan waya kashe waya. Kafin na ɗauki waya zan yi bayani a nan. Da Allah yan uwa ku ya haƙuri minti ɗaya. Kun ga wannan bawan Allah da ya bugo, su wai sunansa as-salafi. Matsalan shirme da yarinta yana damun ku, ku yi haƙuri. Ba maganan musu ake ka ƙure ni ko na ƙure ka ba, tambaya ce dole ka bada ansa. Malamin ka ya fito ya ce kursiyu, Allah yana kan kursiyu, yana kan al'arshi, kursiyu gurin kafafunsa ne, sannan kowace sama yana da kursiyu, sannan Allah yana wani guri sunan gurin rasasshen guri, almakanul adami, kuma gurin babu komai tare da Allah, Allah shi kadai ne. To in ka ce babu komai tare da Allah, ma'ana ka kore Allah baya kan kursiyu, baya kan al'arshi, saboda in al'arshi yana gurin, kursiyu yana gurin, samammu ne, ma'ana suna tare da Allah. Wannan abin shi muke bukatan a samu shi shi ya bugo yana ta bawan Allah, ban ma san a ɗalibin ilimi ne kai ko jahili ne, sannan yana inkarin Ibnu Taymiyan da gaske ya faɗa, har ya faɗa. To kaga irin wannan abin a tausaya muku ne, abin a tausaya muku ne. Da haka kun ga ya kasa ya tafi, amma burinsa saboda kawai sun sa wa ransa suna son jayayya, muƙabala muƙabala, wanda kai ka riga ka san muƙabalan nan ba ma cika baki, ama cika baki. Allah na tuba, kai ka sani da katiran ku kaf in na zauna, in dai ba wani ikon Allah na zauna da su ba, da farafisan ku malaman ka kaf, tsofaffin su da yaran su, in na take wuyan su sai sun taku, dan na fi su gaskiya akan wannan matsalan. Abinda na gani ba su gani ba, wallahi ba cika baki bane, ba kuri bane. Za a yi muƙabala, ya muƙabala, ga an tambaya ya simple gajeruwa gaba ɗaya ka ruɗe ka kasa ansawa. Kana ce mun to Qur'ani Allah na ina, kafin mu je Qur'ani sai ka ansa, ba a ɗaga na kan maudu'i sai ka ansa, ba yarinta ka zo a yi anan ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Sheikh Rabi'u ne daga Gombe.
Na ma Rabi'u daga Gombe, akwai tambaya?
A ba tambaya bane, kawai na kira ne mai gaisuwa ne kuma har da addu'a, Allah saka da alheri.
Allah, mun gode.
To.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke tare?
Barka da dare Maulana Sheikh.
Barka dai, da wa muke tare?
Da Muhammad Abba Maulana Sheikh.
Na'am Malam Muhammad Abba, akwai tambaya?
Daga Benue Maulana Sheikh.
Na'am, bismillah, akwai tambaya?
Maulana Sheikh, mun kira ne domin magana akan wannan mutumi a salafi ne ko shi wane ne?
A ya riga ya sauka, kar ka yi magana akan sa, rabu da shi, ba komai, ai na riga na yi, na faɗi komai insha Allah.
To Maulana Sheikh, amma dai a yi afuwa da Allah, irin waɗannan bai kamata a dinga ba.
A'a, ka yi haƙuri malam, ka yi haƙuri, ai an buɗe layi ne, in mutum ya bugo da kira kawai yayi ba lokacin karatu ba, amma tunda an buɗe layi ne ya bugo ba matsala insha Allah. Ba wai amsa mai ba, ai ka ji da aka ce an tambaye shi ai ya kasa ansan, kuma da kansa ya sauka, ya gano bai da riba.
Na Maulana
Yawwa, da kansa ya sauka insha Allah, ba komai. Kai ka gane ƙarya yake, shi ma ya fahimci ƙarya yake, salafawan ma sun gane ƙarya yake, duk wani ma ya ga, kowa ma ya gane ƙarya yake, ba zai iya ansawa ba.
Maulana Shehi, abin da yake kawo irin wannan kamar ba su lokaci da kuke yi, shi yasa misali kaga kamar yaro Alkanawi.
Allah tunda ya riga ya sauka malam, kar ka yi magana a kansa, ya riga ya sauka, an bashi ansan da ya dace da shi, kar ka yi magana a kansa, kawai ka rabu da shi. Mun gode.
Sosai Maulana shi, Allah ya kara muku lafiya.
Amin amin, mun gode, mun gode.
Kara muku lafiya. Allah ya kara saraki a fadan manzon Allah.
Madalla. Masha Allah, mun gode. Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke tare?
Eh, ni dai ne ya dawo.
Ai kai ne wayi?
A Salafi ne ya dawo.
To bala Salafi, ka dawo min da ansa na ne?
A dama ai na samu tangarɗar sabis ne.
Oh, to
kuma ina ta ƙoƙarin in
yawwa, ka samu tangarɗar sabis, ma'ana dai ba ni na kashe ka ba kenan, ba ni na sauke.
A ba kai ka sauke ni ba, ban ce ka sauke ni ba.
A dama ban ce ka faɗa ba, jazakallahu khairan. Dan akwai na ga wasu sun ce, sun rubuta ne, sun ce na sauke ka, na sauke ka, to alhamdulillah.
A ni in lokacin da ka ce in tambaya, kana tare da ni?
Eh, akan abin da na yi ba?
Eh, akan karatun da ka yi, na ce na yi mishin karatun, amma gaba ta ƙarshe wadda ka ce an kasa tauhidi gida uku, an mai da Allah ɗan uku kenan. Shine nace to wannan abun kenan shi ma rabe-raben tauhidin shi ma bai inganta ba kenan kuku ya dama asalin tambayar da na yi kenan ai. Ka ce kada in sauke ka saman naka maudu'i, na ce ah, sai kuma ka zo kai ka yi revising back ga maganganun su Ibn Taymiyyah. To yanzu ni ansar da nake so, tunda request ina ka ce sai na yi tambaya.
Ansa ba lallai ka samu ayyan da kake so ba, amma zan
Eh, ansar da nake so in ji daga gare ka ita ce wannan rabe-raben tauhidin shi ma ba ingantacce bane ko shi ma biɗa ne ko koya?
Na'am.
Abin da nake so in sani kenan, sai kuma ina neman alfarma.
To kafin ka nemi alfarma, barin baka ansa.
Na'am, to.
Shikenan, tambayar ka ta ƙare?
Eh, wannan ce tambaya ta da mai.
To masha Allah. To tambayar ka kafin in baka ansa a taƙaice shine raba tauhidi ga a gurin wanda ya zo ya ce shi ba zai yi abin da annabi bai yi ba. In ya raba tauhidi kuma wanda bai yarda da karkasuwan biɗa ba, sai aka kama shi ya raba tauhidi a mazauninsa na wanda bai yi karkasuwan biɗa ba, to ya yi biɗa. Amma in an samu wanda dama shi a gurinsa akwai biɗa hasana, akwai biɗa munkara, in ka same shi ya raba tauhidi, wannan sai mu yi mai uzuri mu ce ijtihadinsa ne ya kai shi. Dama a gurinsa in ma an ce biɗa ne, to ai a gurinsa akwai biɗa hasana, biɗa ta rarrabu. Amma wanda ya ce biɗa ba ta rarrabu ba, aka kama shehinsa ya raba tauhidi kuma ya yadda da wannan raba tauhidin, to da shi da shehinsa duk sun zama yan biɗa. Musamman wanda ya ce shi ba zai yi abin da annabi ba zai yi ba, sai aka kama shi kuma ya yi, to ya yi biɗa.
To masha Allah, ina da dama in ƙara yin tambaya?
Akan wannan karatun?
Akan wannan maganar da kai yanzu.
Yawwa, to abin da yake akwai, ka san dalilin da yasa na maka wannan bayanin? Yawwa, dalilin da yasa na maka wannan bayanin saboda na san yanda zaka ji kafin ka faɗa, na san me zaka faɗa.
Masha Allah.
Yawwa, ka gane bayani na cewan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce tauhidi ya rabu gida kaza, to kaga aini dama kaga ni bani da Yawwa.
Allah sarki Allah. Allah.
Kana waye zai iya yiwa ban canka daidai ba, zai iya yiwa, kana ji, amma abu mana saboda na yadda akwai bidi'a hasana, akwai bidi'a munkara, ka gane? Amma kai da baka yadda ba, ya haƙuri, ya haƙuri, ana baka ka gama tambayan ka sai ka bari he na sauka. Yawwa, haka yanzu abin da nake so in tambaye ka, ya haƙuri, ya haƙuri mana, kai haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a mazauninka na basalafi, za ka yi abin da manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba a addini?
La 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 la.
La la la. To ba za ka yi ba.
ba zan yi ba insha Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba tauhidi gida uku?
Tabbas haka karantawa ta nuna mana.
Manzon Allah ya raba?
Eh.
To shikenan, alhamdulillah. Yanzu kafin na motsa a nan, ina son dan Allah dan annabi cikin littattafai da muke da shi, sihahu da na sunanu da suwaye da ma'ajimu da sauransu, ina son ka kawo min hadisi ba sahihi ba ko maudu'i, hadisin ƙarya da manzo Allah ya ce tauhidi gida uku ne, uluhiyya, rububiyya, asma wa sifat. Shikenan ka gama da ni insha Allah, kuma zan karɓa da girmamawa.
A dukkan kutubu sitta babu inda wannan magana babu ta.
Yawa, guri ɗaya.
A guri ɗaya.
Ban gane abin da kake nufi ba kuma.
Ba na kace a dukkan kutubu sita babu yanda babu cewan akwai tauhidul uluhiyya, rububiyya, asma wa sifat. Shine nace guri ɗaya kawai zaka jawo min isna hadisin da isnadin daga Abu Huraira ko daga Ibnu Abbas ko daga Ibnu Umar ko daga wane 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 ko daga Sayyidina Anas, duka dai waɗannan, ko daga Sayyidina Ali ko Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umaru. Manzo Allah ya ce inna tauhida salasata aqsamin, tauhidi gida uku ne, uluhiyya wa rububiyya wa asma wa sifat. Ina sauraro insha Allah.
A'a. To yanzu kenan kana buƙatar sai mu yi muƙabala kenan, in ja ka ja hujja kenan.
Tambaya kake, tambayar da ka bugo dama ka bugo kai muƙabala ne ko ka bugo kai tambaya?
Na bugo ne in yi tambaya kuma tare da neman lokaci na yin muƙabala.
To yanzu Tambayar da kai na ba da ansa, na ce maka wannan tambayar ya haƙuri, wannan abin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya raba, kace ya raba, kace ma ya zo cikin littattafan hadisi. Tsaya kai, tsaya kai, tsaya, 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 ilimi ba wasa ba ne. Sai ka kawo min hadisin da manzo Allah ya raba tauhidi gida uku, wallahi ba za ka motsa ba sai ka kawo. Ba inda za ka je, saboda ba zai yiwu ba. Manzo Allah yana faɗa mana man kazaba alayya muta'ammidan, wanda duk yayi min ƙarya da gangan, fal ya tabawwa maq'adahu minan nari, ya tanaji gurin zaman sa a wuta. Kai kuma ka zo ina kallo kiri-kiri ka sharara wa manzon Allah ƙarya, ka ce ya zo cikin kutubu siya manzo Allah ya raba tauhidi gida uku. Wallahi ba za ka motsa ba sai ka kawo.
Ni kuma, hello?
Ina jin ka.
Yawwa, abin da nake so.
Ba fa abin da kake so ba fa, kawai ka fara jawo isnadi, kawai ka kawo maganan Annabi. In ba haka ba, ba zan saurare ka ba. Zan ma hukunci kai da kanka ka jawo, ina jawo hadisi ka karasa cewa wanda yayi wa Annabi ƙarya ya tanaji gurin zaman sa a wuta. To kawo yanda manzo Allah ya ce tauhidul uluhiyya, rububiyya, asma wa sifat, kawo kawai.
Wannan karon ne zuwa na na farko a nan.
A'a, ba batun karo zuwa na farko ba fa. Wai in tambaye ka, ka ce abin da akwai shi a littattafan hadisi ko baka faɗa ba?
Aha, akwai.
Ka faɗa?
Na faɗa.
To jawo isnadi ka kawo, ba wani yanda zaka motsa, jawo isnadi kawai ka kawo.
Kai ka je ka bincika da kanka mana.
A'a, ya in je in bincika da kaina? Ni na kawo, ni fa korewa nayi na ce babu. Da na ce babu kace akwai, sai ka kawo min. Ni na ce babu, ni na ce babu ne, kai kace akwai, don haka kawo kawai. Ina isnadi a cikin littattafan sunan din? A Bukhari ka ce duka akwai. Mu fara da Bukhari, shine asahul kutubi ba'dal Qur'ani. Kawo cikin Bukhari yanda manzon Allah ya ce tauhidi gida uku ne, tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifati. Kawo cikin Bukhari. Duniya tana jin ka, sai ka kawo wallahi, ba yanda zaka motsa sai ka kawo. Kana buɗo Buharin ne? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina jin ka ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na ji an canza murya, wani ne ya karɓa, an samu substitution kenan, ya tafi hutu wani ya shigo. To sun kashe. Don uwa kun ga irin abin da ake faɗa. Magana ce gashi a fili, ka sharara wa manzo Allah ƙarya irin wannan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi, Maulana.
Barka dai, da wa muke tare?
Ina tare da Abdulrauf daga nan Cote d'Ivoire.
Na Malam Abdurrauf daga Cote d'Ivoire, ahlan bikum.
Ina fatan ana lafiya kuma ana cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah, mun gode Allah.
Masha Allah, Maulana Makara murni, ina da fatan alheri ga duk bukatun da ake yi mana.
To alhamdulillah, mun gode Allah. Barka, mun gode da gaisuwa.
Allah tabaraka Allah sallallahu alaihi wasallam.
Jazakumullahu khairan. Alhamdulillah, mun gode.
Allah ta da
Masha Allah, alhamdulillah. To alhamdulillah, uwa kafin na ɗauki wani kira, magana ɗaya zuwa biyu. Wahabiya, ku ji tsoron Allah ku gyara tafiyanku. Ku ji tsoron Allah ku gyara lamarinku. Wannan mudarati da mudahana ba yanda zai kai ku. Yanzu wannan bawan Allah ya kira, wanda daga jin muryarsa ka san cewan kawai dai ɗalibi ne da kila ko haya Islam bai gama ba. In ma ya gama ko ya gane bai yi karatun ba, kila bayi da wani malami da yake guiding ɗinsa, sai dai kawai aƙidar ta salafiyancin da aka shayar da shi. Batun kasa tauhidi gida uku da Ibn Taymiyyah yayi, matsalar da kuka fada a ciki shine ku kuka fito kuka ce Kullu bid'atin ɗin nan dalala wa kullu dalalatin finnar, faɗin manzon Allah da ya faɗa haka kuka ce a bar abin a zahirinsa, kullu bid'atin, ba kullu kulliya ba kullu juz'iyya. Malamai suka zo suka ce muku akwai bid'a hasana, akwai bid'a sayyi'a, akwai bid'a mai kyau, akwai bid'a mara kyau. Kuka murje ido kuka ce sam bid'a kala ɗaya ne, kullu bid'atin dalala, kuka tafi akan kullu kulliya. In wani ya raba tauhidi wanda ya yadda da karkasuwan bid'a, to wannan ba matsala. Ko ya yadda da cewan bid'an nan ko da bata karkasu ba, amma in an samo wa abu kaza dalili kaza, shi a wajensa ba bid'a ba ne, wannan shine maganar da ake yi. Amma ku da kuka ce kullu bid'atin dalala, sai aka zo aka kama Ibnu Taymiyya saboda girman Allah ya karkasa wannan tauhidi, kuma kuka bi Ibnu Taymiyya akai karkasa wannan. Manzon Allah bai yi ba, Sayyidina Abubakar bai yi ba, Sayyidina Umaru bai yi ba, Sayyidina Uthmanu bai yi ba, Sayyidina Ali alaihi salam bai yi ba, sauran sahabban manzon Allah karan kaf ba wanda ya raba tauhidin nan. Tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'ina ba su yi ba, wanda suka zo kafin Ibnu Taymiyya ba su yi ba. Ibnu Taymiyya shi ya fara fitowa ya ce ya rabi gida uku: uluhiyya, rububiyya, asma wa sifat. Sannan ku kuma almajiransa a wajen ku bid'a ba ta kakkasuwa. To dan Allah dan Annabi, Ibnu Taymiyya ya shigo da bid'a ko bai shigo da bid'a ba? Ibnu Taymiyya ya shigo da bid'a. Shine maganar da ake yi yau. Da ba kwa kan irin, da kuna kan irin fahimtar mu, lafiya lau, ba komai. Amma kasantuwan kun kafirta al'umman annaba kan wasu abubuwa, ku kuma zo a kama ku kun yi anan, kun shigo da wani bidi'a, kun ga wannan akwai zalunci. Sannan abu na biyu, shi wannan yaro da ya bugo yanzu sai ya ce ai wannan kakkasuwan tauhidi ya zo cikin Qur'ani, ya zo cikin littattafan sunna gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zo cikin littattafan sunna? A ina manzo Allah ya ce tauhidi gida uku ne, rububiyya, asma? Dan haka manduki ne ko mafhumi? In ka ce mafhumi ne, ka shiga babin bid'a. In ka ce manduki ne, ka yi ƙarya. To da haka dai salafiya, dan Allah dan Annabi a gyara zuciya, a dinga sanin yadda ake. Yanzu ganga a duniya ka yi ƙarya, kawo gurin, ka ce wai sai dai ni na je na binciko. Ai ni dama cewa na yi babu. To kuma da nace ka kawo, ba sai ka hutar da ni, ka ganar da ni, ka kawo gurin ba? Allah taimake mu. Salamu alaikum.